Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hajiya. Sorry, afuwa. Ina gajiya. Sorry, tun a ciki na ga kina cin abinci na so in miki magana. Sai na ga rashin dacewar hakan saboda akwai mutane da yawa a ciki. Shi yasa na jira na ga har kin gama kin fito sannan na biyo bayan ki. Ina fata ban yi laifi ba da na tsaye da ke.
A'a, ba komai.
To alhamdulillah, da Allah idan ba damuwa lambar wayar ki nake so ki bani, ina son za mu yi wata magana ki.
Amma dai lafiya ku?
Lafiya kalau, tunda ke gaji na ce miki ki ban lambar waya, ai kin san wani abu ne mai muhimmanci. To ni ma wata magana nake so mai muhimmanci mu yi da ke, shi yasa nake so ki ban lambar waya.
Okay. Sa 080.
Okay. 080.
33.
Okay, 080 35.
64.
24.
25.
Okay.
44.
Double?
44.
44?
Yes.
Yawwa, ga ta nan za ki ga ƙarshen ta ta 000. Yawwa, wani suna zan saka?
Sa Hajjo.
Hajjo? Ok, to shikenan. Kin ga ko sunan wata mama na ne, Mama Hajjo.
Ai kaga shikenan.
Eh, ba zan manta ba kam.
A gaskiya ne.
To shi ni kuma sai ki sa Nura. Hajjo, wannan shine takaitaccen tarihi na. Wannan shine labarin rayuwata.
Allah sarki. Ka san dukkan mai rai mamaci ne. Allah dai ji kanta ya gafarta mata. Su kuma yara Allah ya raya su. Yanzu suna ina?
To suna can a Kaduna a gurin mahaifiyata a unguwan Dosa. Kin san ni ma'aikaci ne, kuma kin san yadda rayuwar ma'aikaci take. In na fita tun safe bana dawowa sai dare. To kin ga hankalina zai kasu biyu. Ga yara ga aiki, wanne zan yi? Shi yasa sai na kwashe sai na kai su can gurin mahaifiyata a Kaduna. Ta riƙe su kafin dama Ubangiji Allah ya sa in settling sai in je in ɗauko su. Sai dai ban sani ba, kin ji labarina kuma kin ji ina da 'ya'ya.
'Ya'yana uku, babban shekararsa 9 zai shiga ta 10. Sai ta biyun Fatima, sai ƙaramin Muhammad Sani.
Allah sarki Muhammad, Allah ya raya su ya musu albarka.
Za ki yi aure na haka da 'ya'ya?
Me zai hana? Fata na dai kawai Allah ya sa albarka cikin auren.
Kar mu manta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana albishir da wani romo mai yawa ga duk mutumin da ya kula da maraya. To kin ga kuwa wannan wata dama ce da mace za ta yi amfani da dama guda biyu ta samu aljanna. Ga damar yin bautar aure da bin mijinta, ga kuma kula da marayun da aka mutu aka bar musu. To alhamdulillahi na yi murna kuma na tabbata ke ma wannan ladan kike so ki samu, shi yasa kika yadda za ki aure ni da nan labarin da na baki. To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Insha Allah ba za a ɗau lokaci ba, zan yi wa iyayena magana su zo a samu manya a gama magana a yi ta ta ƙare kawai.
Ba matsala, sai na ji ka. Na gode. Har ka fito?
Su kikin ta zama ciki?
San da fito.
Yawwa, good. Girki ya sauka kenan.
Girki ya sauka.
To ban ga ta zama ba. Sai na dawo.
Ina za ka?
Kar ki damu, ai ba wani nisa zan ba. Wato kin san abokina Nasiru da Usman ko?
Na san su.
Ko da ke bai kamata ma in tambaye ki ba, tunda da su aka yi komai.
Gaskiya ne.
Wato amincinmu ya kai ya sa muka yi wani alkawari. Ka ce duk ran da Allah ya tabbatar amarya ta zo, to girkinta na farko da za ta yi, ba zan zauna in ci ni kaɗai ba. Dole in kirawo su mu zo mu zauna mu ci girkin amarya mu yaba. Tunda ni ma haka suka yi min lokacin da suka yi aure. A sai na dawo.
A'a, in ban da abinka, don Allah ka kira su a waya, wallahi ba na son ka fita.
Kin ga, kar ki damu. Ko na kira su a waya, za su iya ɓata mana lokaci. Ni kuma na fi son yadda na ji ƙanshi yana dukan hanci na a zo a yi ta ta ƙare. Wai tsatsaura ya zagi maye. Mu daki girki mu kwashe shi mu yaba. Gwara in je kin ga next line a nan suke. Da na je kawai kika san yara haka zan kamo hannunsu mu taho. Kar ki jawo a yi min gori. Ke dai ki zauna ki zama ready, ki tabbatar girki ya yi daɗin da kowa zai yaba.
Allah ya taimake ni, kuɓe wannan duk ba riƙaƙƙu a ciki. Ɗaiɗaiku ne kawai riƙaƙƙu. Kuma daga ganin halamunta za ta yi yauƙi.
Assalamu alaikum.
A'a. Amin wa alaikum salam. Yawwa, sannu ka dai. Sannu da zuwa. Yanzu ake tafe?
I wallahi.
Sannu da zuwa.
Na wuni.
Lafiya ƙalau. Ina gajiya?
Ya gida, aiki?
Lafiya ƙalau wallahi. Yawwa.
Dama Hajiya zuwa na yi in ji maganar nan tamu da muka yi.
A alƙawari ai ya cika. Ai, eh wallahi, ai an dace.
Gaskiya na yi farin ciki sosai wallahi.
Wallahi an dace. Kin samu babban mutum wallahi. Malamin makaranta ne babba, ina ɗaukar albashinsa mai tsoka, sannan kuma gidansa ne, ba haya yake ba, yana da abin hannunsa. Gidansa ba rashin ci, ba rashin sha, ba rashin sutura. Sai dai kuma abin da zan ja miki kunne da shi, dan Allah dan Annabi kar ki bani kunya. Yi na yi, bari na bari. Duk abin da kika san yana so, wanda kika tabbatar da cewa yana so kuma yana sa kina yi, to kafin ya dawo daga aiki kin kammala. Ba sai ya ce yi ba. Sannu da zuwa, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye, shine naki. Ko ransa kika gani a ɓace zaki ce, "A malam, lafiya? Ko ni na ɓata maka rai?" Zai ce a'a. Ki ce to Allah ya sauwaƙe. Shikenan.
Gaskiya na gode sosai wallahi.
Wallahi an dace. Amin, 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 amin.
To daman zuwa na yi in ji, yanzu zan tafi.
To, ki gaida gida, an dace. In Allah ya yarda za ki ji waya. Zai bugo miki waya in Allah ya yarda. Yarinya ta dace. Gidan kansa ne, ba haya yake ba. To saboda Allah.
In ta iya za ta ci arziki. Nan 'ya'yan nan na yanzu sai haƙuri. Ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba. Yanzu iyayen murna za su yi ta yi.
Kin san garin da ɗan rana ɗan ba ni ruwan in sha. Zuba min ɗan shan abin nan. Amarya, amarya. Yawwa. Ana rana. Hajara. Ki buɗe kunnuwan ki ki saurare ni. Ki ji abin da zan gaya miki. Ki zauna lafiya a gidan mijinki. Kin ji ko? Kin ga baki wannan? Ki kiyayi baki. Wannan lissafin dan Allah a tsaye da shi iyana. A dinga lissafa maka yau ka je can, gobe ka je can, ba shi da amfani. Da Allah ki zauna lafiya a gidan mijinki.
Insha Allahu inna zan kiyaye in Allah ya yarda.
Ina ta ƙara addu'a. Assalamu alaikum salam. A'a. Sannu. Lafiya lau.
Ina gajiya, ba gajiya. Ya mutanen gida? Ya ranan nan?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Ka gani wai unguwa zan wuce, shine na ce bari in biyo in ga lafiyar ku.
Allah sarki. Mu ma muna ta za mu je, gashi ba mu samu mun zo ba har ke kin riga mu zuwa. Amma dai insha Allah dai ana bin mu bashi, za mu zo Allah ya yarda.
Har da su bashi? Sannu fa da ƙoƙari fa. Allah ya ƙara buɗe. Yawwa, madalla. Allah sarki. Ki duba ki gani yanzu irin wannan ɗan arziki da aka samu. Kowace uwa tana fatan ta samu sarki nagari. Ko ba haka ba? To kuma me kike nema? Ki duba ki ga gidanki a wadace, ba abin da kika rasa. Kan in ji kan in gani. Kin ji na gaya miki. Yauwa, ba zan tsawaita ba kan in zama uwar gwaza, sai a shiga aji a kula da shi. Tafiya zan yi. Na ji daɗin zuwan nan, sai a je a abin nan a kula da shi. To shi kenan. Yauwa, Allah ba mu alkhairi. Yauwa. To gida ya ji.
Da tun farko kin gan kin ce ta ƙare. Da na siyo. Amma sai nake ki kawo kankana sai ki ce mun saura kaɗan. Kuma ga shi kin zo kina samun rani. Ki so wani abu? Ina ganin lokaci yayi da ya kamata mu ɗebo yaran nan. Domin kakanni sai a hankali. Ba komai yara za su yi kakanni su kwaɓe su ba. Kuma lokaci ma kawai yayi da tun da dama in ban da wannan larurar me zai sa in ɗauke su in kai su ba su kusa da ni. Ya kamata mu je mu ɗauko su, ko ba haka ba?
Baby kenan. Wai don Allah da gaske kake?
Mhm. Da gaske nake mana. Ina ganin abin da za a yi. Kin ga an kusa komawa hutu. So Friday ɗin idan Allah ya kai mu, ina ganin za mu je. Kin ga sai ki ƙara gaida su Umma. Mu kwana Asabar, Lahadi insha Allah sai mu ɗauko su gabaki ɗaya mu taho. Akwai abin da nake so shine ki min list ɗin duk abin da kike buƙata kike ganin yaro zai iya nema a gurin mahaifiyarsa. In baki, kar ki hesitating akan komai, duk abin da kike buƙata akan yaran nan. Insha Allah babu. Ni kawai fata na a samu a riƙe su, mu musu tarbiyya, kuma kin ga ko babu komai za ki samu ladan riƙon marayu. So ba abin da zan ce miki sai dai Allah ya saka da alheri, Allah shi bar ƙauna.
Amin. Amma gaskiya baby, ina laifin a bari mu gama cin amarci. Dududu ba mu shekara ɗaya ba fa da auren nan. Yaushe aka yi auren nan da za a je a wani ɗauko yaran nan? Ka bar su kawai mu shekara sai a je a ɗauko su.
Ban fahimci wace irin shekara ba. In bar yaran nawa a can ba makaranta ba komai har shekara ɗaya?
To yaushe aka yi bikin nan? Ba mu gama cin amarcin nan ba.
So me muke buƙata? Yaranmu ne, ba 'ya'yan wasu za mu ɗauko a titi mu riƙe ba. 'Ya'yana ne.
Da gaskiya ni ba zan iya renon 'ya'yan wata ba.
What?
Wallahi ba zan iya renon 'ya'yan kishiya ba.
Ni kike kalla kike cewa ba za ki iya riƙe 'ya'yan wata ba, ko kuma dai da wasa kike?
So kake maka ƙarya?
Yo ƙarya kuma ta nawa?
Daga aure? Dududu ba mu shekara ɗaya ba? Ba mu gama cin amarci ba ka wani a ji a ɗebo yara? Haba, ina laifin ka bari mu shekara ɗaya?
Ni fa kika yi wa magana, muka yi magana da ke, ban ɓoye miki ba. Ina da 'ya'ya saboda matata ta mutu shi sa na zo zan aure ki. Biki shawara ba, kin je kin yi samu wata muguwar ƙawa kenan ta baki shawara ko? Kar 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 ki ringa ƙoƙarin cusa wa kanki abin da ba shi ne tunaninki ba. Gaskiya in shawara kika yi da wata to ba ta baki muguwa baƙar shawara. Kafin mu aure da ke kin amince cewa za ki riƙe 'ya'ya. Yanzu kuma ki kalle ni ki ce min ba za ki iya riƙe min 'ya'ya ba kenan. So ni gaskiya shine burina in ɗauko 'ya'yana kusa da ni, in kula da tarbiyyarsu, in kula da rayuwarsu, in kula da karatunsu. Don ni nake da haƙƙi, kuma ke a matsayinki na matata ke ma haƙƙinki ne ki kula da 'ya'yana.
'Ya'yan ciki na ba? Amma har kawai in je in reni 'ya'yan wata? Ba ni na haife su ba? 'Ya'yanka ne, ba nawa ba ne.
Sai yanzu na gane kalarki. Da kika fito min ƙarara da watakila kin saka labule kin rufe. Saboda kina marari kina tunanin zan aure ki kika ɓoye mugun halinki sai da kika zo gidana. Kina tunanin na aure ki ba zan iya rabuwa da ke ba saboda ke da yakuta aka yi ki kome.
Ya riƙe su ba wallahi, sai dai kawai duk abin da za ka yi, ka yi.
Gaskiya ne. Dama an ce kyalkyal banza. Ni a ra'ayina kuma duk namijin da ya san kansa ba zai zauna da matar da ba ta son 'ya'yansa ba, domin duk matar da ba ta son ɗanka to ba ta son ka. Yanzu na fahimce ki, na gane wace ce ki. Don na son ki san cewa ni ma wata muguwar manufa ce. Kin san dama shi maciji kyalkyal ne da shi, kana sha'awarsa daga nesa amma in ya zo kusa da kai sai ya cuce ka. Yanzu na fahimce ki. Ki ji na sallame ki saki ɗaya tal.
To bari ka ji, ka daure ka ciki ta uku, saboda kar ka sa ran zan baka haƙuri don na dawo gidanka.
Kin san wani abu? Idan bariki ke ji, ni ma na iya bariki. Duk yanzu abin da kike ta son ki nuna kin nuna kuma na fahimce ki. Amma ki sani, ni yanzu ba zan miki saki uku ba. Ki je gidanku. Ɗayan nan da ni niyya shine a zuciyata kuma shine miki. In kin je kin ɗauko jakarki, dama jakarki kika ɗauko kika zo da ita, ki ɗauke ta ki fita. Zan baki takardar ki sai ki kai wa tsoho na yi miki saki ɗaya. Shauran guda biyun in watakila an daidaita ko kuma zan duba na ga yanayin ko a ƙarasa miki ukun ko kuma in baki da ɗayan ma zai fi miki. Je ki da ɗayan. Tashi ki je.
Daga bariki ne, kai ba zan je ko ina ba sai na cinye abincin nan.
Ke wace irin mara kunya ce? Rashin kunya ta ya kai haka?
Matso da shi kawai mu cinye. Ba dai ka sake ni ba? Muka cinye ai sai yanzu a maka gida ka ko?
Ɗauki. Tun da gidan tsohuwa babu. Ki sha sai ki gaba. Saki dai ba fasawa duk abin da zaki.
A je dai. Ba ɗebo yaran na riƙe su ba.
Kanki ake ci. Ki fitan min daga gida.
Hajara, yau da ya kamata a yi ta ta ƙare. Ki bani dama in turo iyayena su samu naki dan a tattauna a ga yadda za a yi a harka auren nan a yi ta ta wuce. Dan ni gaskiya na ƙosa ban ganki a kin shiga daga ciki.
A gaskiya ne. Ni inda ka rikitawa ma kawai da kuɗin sadaki da komai sai ka ban 200,000 kawai. Ai bikin nan.
200,000?
200 kacal.
Kai.
Amma gaskiya da 'yan uwanki mata na wannan zamanin haka suke da lissafi. Ai da ba a wahalar da mutane ba. To kin ga, cash kike so in baki ko zaki bani account yanzu nan in tura miki transfer ta waya?
Gara ka bani cash saboda ni ma sayayya zan je in yi sai in ba su cash.
To in dai haka ne, da Allah kai ki rufe wayarki, da safe kafin fita wajen aiki zan biyo sai in baka miki 300,000.
300,000?
To me a ciki?
To shikenan, na gode sosai, ba zan rufe waya ba insha Allah.
To ba matsala insha Allah. Na gode.
Ni ce da godiya.
Allah ya saka da alheri. Na gode, sai da safen ko?
Okay to.
To.
Amma za mu yi waya kafin nan ka kwanta ai.
Eh, a sosai ma kuwa.
Shikenan, sai na ji.
Yawa. Amarya ta amarya.
Ango.
Gaskiya na daɗe ban shiga cikin farin ciki da jin daɗi ba irin wannan lokacin. Ai ni samun ki da na yi, na gode wa Allah. Amma mutane kana fita da ka fita mutane su surutu wai kana fita sai ka dawo gida kan na ce to ai jin daɗin zama da abin da ka kawo cikin gidan naka shi yake hana ka zama a waje kana shirman wofi kawai. Yanzu kina gani fa dare ma bai ba, amma da ƙyar suka bari na to.
Gaskiya ne, to ni Allah na tuba, kuma me za su ce tunda ina son ka kana so na, ai shikenan.
Ai, alhamdulillah, ni na fi kowa sanin haka kuma ni ma ina son ki. Hai, gashi kuma na dawo a gaje, amma ina shigowa cikin gidan nan da na kalle ki kawai sai na ji kamar yanzu ma zan fita. A akwai ruwan zafi dai ko dan zan dan watsa ne?
Akwai ruwan zafi amma kaɗan sha lemun nan kafin nan ka je ka wanka.
Ke daɗina da ke fa akwai ki shagwaba mutum.
To ai aiki na ne.
Yawwa, ba shaka ba shaka ba shaka. Zan cikin turawa ne. Baya ɗiban abubuwa da yawa.
Gaskiya ne. Haka ne. Alhaji. Dan Allah wai me yake faruwa ne kwanan nan duk na daren ka ɓaci?
Wani abu aka gaya miki ne?
Ba abin da aka gaya min amma kawai na ga duk baka daidai kwana biyun nan.
To, kin san rayuwa yadda take, wani lokacin yawan mu'amala da mutane a waje wani can sai ya yi maka abin da zaka zo ka yi ta samun damuwa akan abin. To amma ni inda nake gode wa Allah, in kika kula tunda na shigo da ɓacin rai, ai ina ganin ki gaba ɗaya komai nawa ya canza ko? Na ma manta da abin da ya dama.
Alhamdulillah, ai haka ake so.
Yawwa. Yawwa. Na ce yau me aka tanadar mun ne?
Ba abin da ban tanadar maka ba.
Allah.
Komai da komai ma kawai. Mu je ɗaki.
To masha Allah, kin san akwai inda san sadin.
Bismillah mu je ɗaki.
To mu je za.
To, Hajara, ni dai kullum nasihar da nake miki, ki duba Allah, ki duba daraja aure. Dan Allah, dan girman Allah, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki zauna a gidan nan lafiya. Kan in ji kan in gani. Ki daina biye huɗubar ƙawayen nan. Kin ji ko? Ba za su kai ki ko ina ba sai dai su kai ki ga ɓacin rai. Yanzu dai duk inda ake neman gida wannan gidan yayi, amma a dinga yi ma lissafin aure ɗaya, biyu, uku. Ai kin ga wannan ba alheri ba ne. Ki zauna a gidanki lafiya, kin ji ko?
In Allah ya yarda zan kiyaye.
Ke kina fatan kake
Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir.
kina fatan kake je kake gani, ni ko na ji na gani. Hajiya.
Dama kana ciki?
Hajiya.
To ai ba ni abu ne, ni na ga nasiha ce nake wa yarinya ta zauna lafiya a gidan mijinta.
Ni ina nan ina ta na saki baki ina murna na auri sau ta gawawa, ashe ni aka mayar wawa? Kawai ki ce INEC na aura. Ki ce hukumar zaɓe na aura.
To kai dai ba mace ka aura ba? Mm? Ai mace ka aura ga ta kuma ko? Nasiha fa nake mata ta zauna lafiya a gidan mijinta.
A ina za ta zauna? A nan? Ana lissafin ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba? To wa ma ya san ko ni na nawa ne? Hajiya, bari in gaya miki tun kafin raina ya ɓaci, ki ɗauki ƴarki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Haba Alhaji, cin mutuncin ɗan adam ba shi da kyau. Ƴata ka sake ta a gabana, ƴata ta ciki na, to kai dai na shari'a. Kai na shari'a don girman Allah, kai na shari'a.
A?
Kai na shari'a don
Kina so in tabbatar da ukun ne? To na tabbatar da ukun.
wa inna ilaihi raji'un.
To yi haƙuri. Ba komai inna, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Ni za a kawo kura da fata akuya? Allah yana fushi kuma da mutumin da aka yi wa shigo shigo ba zurfi. An mun shigo shigo ba zurfi. An aura min hukumar zaɓe ban sani ba. Wannan ai hukumar zaɓe ce. Wallahi hukumar zaɓe ce. Bari in gaya miki yadda kike san ɗan siyasa wanda yake takara kowace siyasa ya fito ya hau wannan ya yi takara wannan ya yi takara wannan haka na mai da mace. Kama ɗin ka riga in sa ta in cire in yar.
Amma kuma ka kiyaye da wani abu, Alhaji. Ai hadisi ne ingantacce da aka ce ka so wa ɗan uwanka abin da kake so a kanka. Kai yanzu ka ce canza riga wahala ne ma ba wani wahala ba ne a gurinka. To me ita dan ta yi aure ta fito?
Hajiya, abin da ya sa ba na son aiki na sake ta. Ya kamata tun kan ta shigo gidan nan a gaya min ni ne na 73. A gaya min ni ne na 73. Za ka auri INEC, za ka auri hukumar zaɓe, kai ne na 73. Amma kawai ba za a zo a nuna min cewar kamar sakin wawa bace ba. Ashe ni ne wawan ke. Shiga ɗauki ɗau mayafinki ku ba min gidana.
Ba dai saki ba ne ba? Za ka gamu da gabanka.
Ba abin da zan gama da shi sai dai alheri. Za ku fita ko sai raina ya ɓaci. Zo ɗau mayafinki fice ki ja tsohuwarki.
Ai ba sai ka kore mu ba, za mu fita.
To a fice a bar min gidana.
Ya Alhaji, cin mutuncin ɗan adam ba shi da amfani.
Hajiya, Hajiya, kin ga Allah ya isa fa ni kan wannan abin da aka yi min. Na rantse da Allah.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya isa da za a sani a cikin wanda za a riƙa lissafawa.
Duniya kenan. Amma gaskiya abin da mutumin nan ya miki bai kyauta miki ba wallahi. Ya ce shi ya sani da Allah. Duniya tana nan tana jiran wadda ba a haifa ba ma bare wanda ya zo yake cikinta. Allah zai haɗa shi da daidai da shi.
Ai baki san wani abu ba ma. Wato duk akai a komo. Ni damuwata a cikin wannan al'amarin da ɓacin ran da nake tattare da shi. Duniya za ta zaga. Domin ku ni za a ce ban baiwa 'yata tarbiyya ba. Musamman dangin ubanta da suka ta samu a gidan gaba tun da mahaifinta ya rasu muke takun saƙa da su. Shi ba ta dukiya ibari ba. Amma dai na rasa dalilin irin wannan al'amari. Allah dai ya kawo mana mafita. Kai.
Amma inna, dan Allah ina so ki daure ki rage wannan tunanin da kike. Wannan yawan tunanin da kike zai iya haifar da matsala.
Hajara kenan. Ai damuwa dole ce ga ɗan adam. Saboda ba kowane buri ba ne yake cika. Saboda haka dole ne sai dai Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan al'amura namu.
Amin.
Ƙawata, zuwa na in baki invitation. Domin kin san abin ya kusa.
Invitation Na'ima?
Ƙwarai kuwa, wani ɗan canji na samu.
Mhm.
So nake in aure shi, in canja shi kamar yadda yake canja dala zuwa naira.
Hmm. Ƙawata.
So nake a yi komai a sati 2 a gama. Kin san saurayi na akwai wanda muka yi magana da shi yana Dubai. Shi ma mun yi alƙawarin aure. So nake ai wannan a watse nan da sati 2.
Hmm.
Wancan in ya dawo kawai sai ya ɗora. Shi yasa na ce bari in zo in sanar da ke. Ke kuma fa?
Ai ni kin san idda nake.
Da?
Ke ba ki iddan ne?
Yanzu ke har wani zaman idda kike? Ma wannan abin naki azimu. Me ya kai ki wani idda? Ai ana kashewa sai a ɗora. Me ya kai ki? To me kika fara?
To ai Na'ima, kin san ni aure na 19. Fili biyar gida biyu. Kin gani ma ina hanya zan taro ku.
Ah, kin yi ƙoƙari fa, wallahi kin yi ƙoƙari, kin yi wuta. Wallahi kina wuta muna bin ki da rufana.
Hmm.
Kin ga bari in baki invitation ɗin dan na yi parking akan hanya.
To. Ba matsala.
Bari in ɗauko maki.
Sannunku,
Hajiya, ina yini?
duk abin da kuke faɗa na gama ji. Yanzu ashe aurenku da yake mutuwa ba mutuwar Allah da ma'aiki yake ba, ku kuke sanadin auren nan. Aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce ku mai da shi kasuwanci, ku ji tsoron Allah. Ina amfanin wannan al'amari? Dan Allah ku gyara halayenku. Ku yi aure tsakaninku da Allah, ku zauna a gidajen mazajenku shine mafi alkhairi, ba tare dukiya ba. Nasiha ta kenan da zan muku. Allah.
Kaya mun zaki, ke sai an jima za mu yi waya, za mu yi waya, zan turo miki invitation.
Dama dole na san dama za ki mamaki da aka yi na san ki, na san gidanku, na san sunanki, na zo ƙofar gidanku.
Haka ne.
Kin san duk abin da mutum yake so a cikin zuciyarsa ba zai gagara a ce ya nemi inda yake ba. Ni ba irin wannan mazajen ba ne da zan zo mu zauna mai ta surutu. Ni aikin gabana ma ya ishe ni. Don haka ni suna na Alhaji Kabiru, ɗan kwangila ne ni, kuma ban da iyali sai dai niyya.
To Allah ya kawo ta gari.
Na zo ne da niyyar neman aurenki. Ina so ki nema min izini gurin iyayenki, zan turo iyayena sai a yi magana.
Wannan ba matsala ba ne, amma sai dai ba na son yaudara.
To alhamdulillah, na ji daɗin gaskiya, na ji daɗin wannan maganar taki. Don haka babu maganar yaudara a tsakanina da ke. Don haka magana ce guda ɗaya. Don haka idan muka daidaita ta, in ya so duk za a gama gaba ɗaya. Don haka ga wannan ko hoda kya abin nan
A'a, har da wahala haka?
kya siya. To ya za a yi?
Allah sosai, Allah ya ƙara arziki.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki.
Amin amin. Amin amin. Hajara,
Alhaji.
wai ke ba kya buƙatar kasuwanci ne? Duk da yake kin ce min baki nisa a karatu ba. Kuma ni bana so in ga mace ta zauna haka babu aiki. Da na sama miki aiki. Amma ya kamata a ce kin fito da koda wani kasuwanci ne. In ya so sai in baki kuɗaɗe masu yawa wanda za ki kasuwancin da su.
Gaskiya ne Alhaji. Ai ina kasuwanci.
Ok, wane irin kasuwanci ne?
Harkar ƙasa ne. Ina da gidan da ake mun haya, sannan ina da filaye, ina siya ina siyarwa.
Gaskiya kin burge ni. Da wa kike kasuwanci?
Wani ne ana ce da shi Baban Shago.
Ya kamata ki haɗa ni da shi domin mu ɗan tattauna da shi.
Wannan ba matsala, insha Allah.
Gaskiya ne.
Na gode sosai.
Eh, ya kamata mu zauna da shi.
Za ku zauna insha Allah.
Eh, ina ganin za mu zauna meeting ne. Anjima in ya so na dawo sai mu ƙarasa tattaunawa. Ko?
Ba matsala.
To na gode.
Idan ka dawo me kake so ka ci?
Ai duk abin da kika dafa mun ai daidai ne.
Shikenan, Allah ya tsare.
To na gode.
Lafiya wajen ɗan takawa.
Eh,
Amare. Me ya faru?
Tun ran da aka zo nan aka kawo ni fa anti kika koma, sai yau za ki zo gidan nan.
Ki yi haƙuri, kin san yara na makaranta. Idan na taho ba wanda zan bar su da shi. Shi yasa.
Haka ne kam, ya yaran?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau. Lallai irin wannan makeken gidan haka.
Anti sai kyau kike ta yi.
Ni ko ke? Ta lallai. Ke baki ganki ba? Ta ke da kika samu wannan ubar daulan. Ai Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sanya alheri.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Baƙuwa muka yi? Anti ce?
Na'am.
Sannu anti ce?
Na'am.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Muna nan ƙalau.
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Madalla. To madalla. Baby? Eh, ma komai.
Lallai. A su amare manya. A ni ma kin ga tafiya zan yi. Haka kawai ai tun da na ga ya shigo hankalinki gaba ɗaya karkata ya koma kansa kin ga. Bari an tafi. Me zan zauna in yi ce ki? To shi kenan za su ji.
Haka ake cikin wannan daular arziki. Kika manta da ni. Ina ta zuwa gidanku ina neman ki sai a ce min ba kya nan ba kya nan. Aka kiyo min kwatancen nan sai daga baya da suka ga dai na damu da zuwan. Shine aka yi min kwatance aka gaya min sunan mai gidan. Sai gashi da tambaya na shigo.
Ai mai dalilin aure, tarko na ne kama kurciya. Ina cikin daula.
A'a, na ga alama.
Amma kin san a yau dole ne in tattalo in yaga miki rabonki.
Ah, Allah na gode maka.
Rabo ne ya kawo ki, ai kin san ba zan manta da ke ba.
Ina fa za ki manta da ni?
Ɗan jira ni ina zuwa.
A a a a a. Tabɗi. Kai. Wannan yarinya ta tako arziki. Allah ka ba mu. Shiga ki ɗebo ki bani, rabona ne ya rantse.
Na je na ga filaye da gidajen nan. Ashe duk awon igiya aka siya miki? Gidajen bai fi naira miliyan 2, miliyan 1.5 ba. Kuma ko awon igiya ko gwamnati a yanzu ba ta buƙatar awon igiya. Aka je aka siya miki. Amma ba komai, ki tattaro takardun gidajen da filayen. In ya so zan canja miki, zan baki wannan gidan da muke ciki da naira miliyan 10. Ai yi wa kai ne. In ya so sai ki je ki siyi shiya, kina juyawa kina ɗan samun abin da za ki dinga riƙewa a hannunki.
Kai Alhaji, na gode.
A ba komai ai, ba komai wallahi. Ba komai, ai yi wa kai ne ai. Ai duk ƙauna ce take sa komai. Wallahi.
Na gode sosai wallahi.
Ba komai, ba komai.
Tun da aka yi bikin nan yau wata 2 kenan. Ban ga inna ba, bata gani ba. Ban je ba, bata zo ba. Abin yana matuƙar damuna.
To ai laifinki ne. Ke kamata ki tashi ki je ki same ta a gida ki bata haƙuri. Tunda menene kin san su iyayen da suke. Dole sai mun musu biyayya kafin nan mu ga daidai. Idan ba mu yi musu ba, ba za mu taɓa ganin daidai ba.
Wannan gaskiya ne. Gobe in Alhaji ya dawo zan gaya mishi sai mu je tare da shi mu gaishe ta.
To ya kamata kin ga yanzu wata 2 kenan ake nema ko?
Abin yana damuna sosai.
Kin gani? Yi ƙoƙari.
Zan je gobe insha Allah gobe da
Allah dai ya fi.
Hello? Alhaji, da Allah ka yi haƙuri. Eh, na kusa tafiya ne nan da sati ɗayan Allah yadda zan tafi. Eh, idan na dawo in Allah yadda zan neme ka. A ba komai wallahi, ba komai. In Allah yadda in na dawo in ya so sai mu abin nan. Yauwa, na gode. Hajiya? Aba baby na. Ai tun da na zauna din na san kina tafi ai. Yauwa. Komai yayi ai. Wallahi tallahi.
Baby, dan Allah gobe ina son jin gaida su inna. Kuma tare nake son tafi da kai. Ka san tun da aka bikin nan ban je ba, ita ma bata zo ba.
Gashi kuma gobe ina da babban meeting. Amma idan na dawo daga meeting din in ya so sai in zo in ɗauke ki, in ya so sai in zo ma mu gaisa da su hajiyan gaba ɗaya.
To shikenan, ba matsala.
Ba komai ai. Waya magana sarƙoƙin nan kuwa?
Suna nan.
To ai a ina kika aje?
Gidanku za ni.
Me ya faru kuma Hajara?
Me bai faru ba?
Kin ɗaura ni a hanya mara kyau. Kin ɗaura ni a turba ta wuya. Wulaƙanci ba irin abin da bana gani.
Hajara, ke ni yanzu inda kika ganni nan, damuwar da take damuna ma ta fi taki. Ke barin gaya maki ma, ni yanzu abin da nake fama da shi Allah ne kaɗai zai mun maganin sa. Cuta nake ɗauke da mai karya garkuwar jiki. Inda kika ganni nan, saurin da nake yan canji zan je in karɓo in je in tafi asibiti. Wani ɗan gidana ƙwaya ɗaya da ya rage na sa a kasuwa na sai da shi, yanzu zan je in ɗan karɓo kuɗin.
To ashe matsalar magana.
Kawai sai dai a je a yi ta shan magani. La ilaha illallah wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama inna ta faɗa, inna ta mana magana akan haka.
Na shiga uku. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, rayuwar na Allah. Allah kai mana maganin matsalan da take damu mu. Kai, Hajara, sai an jima.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.